Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Faransa. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, idan har ya kasance kai ɗan ɗaya daga cikin wannan ƙasa ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu akan wasu al'amura da suke faruwa tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma ƙasar Faransa. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, za mu kawo muku cikakkun rahotannin tun daga farko har ƙarshe. Amma kafin mai sauraro mu kawo muku cikakkun rahotannin nan, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Faransa. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, inda ya kasance kai ɗan ƙasar Nijar ne ko kuma kai ɗan ƙasar Faransa ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labarai suka kasance a halin yanzu da kuma yadda wasu al'amura suke faruwa tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Faransa. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa daga cikin mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika wasu da yawa daga cikin ƙasar Faransa sun fito da yawa suna maganganu a kan yanke alaƙar da suka yi tsakaninsu da ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a yanzu haka tun bayan juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wasu al'amura da dama suke ta faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar sakamakon juyin mulkin. Kuma ƙasar Faransa tana ɗaya daga cikin ƙasashen da take kawo daƙilewar ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar. Hakan ne sa a halin yanzu suka raba gari a tsakaninsu. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai, ga cikakkun rahotannin nan, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Ga cikakkun labaranmu da sashen Hausa kamar da muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da sanarwar haɗin gwiwar ƙasashe guda uku da suka haɗa da Nijar, Burkina Faso da kuma Mali ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar tasu mai suna da IOS. Ƙungiyoyin sun yi tir da Allah wadda yayin wata sanarwa da suka fitar da ita a ranar jiya zuwa ga ƙungiyar CEDEAO ko kuma ECOWAS da ta tsaya kai da fata wajen ganin cewa sai sun koma a cikin wannan ƙungiya a matsayin mamba. Wadda ta bayyana cewa suna da nan da watanni 6. Yayin sanarwar dai ƙungiyar ta IOS ta bayyana cewa suna nan tsaye domin ganin cewa sun kare martabobin ƙasashen nasu guda uku. A yayin da yake karanta ta, ministan matasa da wasannin motsa jiki kuma kakakin gwamnatin CNSP, Kanal Manjo Ahmadu Abdulrahman, ga kuma fassararsa da Alhaji Abubakar Bizo ya haɗa mana.
Sanarwar ta ce kasancewarsu shaƙe da niyyar ceton ɗiyocin al'ummarsu ne da kare mutunci da martabar ƙasashensu dangance da soki burutsun da ƙasashen milkin danniya da kama karya na turawan milkin mallaka na Faransa suke yi ne, yasa shugabannin ƙasashen haɗakar IOS, cewa da ƙasashen yankin Sahel, kama daga mai girma Janar Assimi Goita, shugaban ƙasar Mali, da mai girma Kapitan Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso, da kuma mai girma Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasar Nijar, suka haɗa ƙarfi da ƙarfe don ƙirƙiro da ƙungiyar haɗin kan ƙasashen yankin Sahel IOS a ranar 16 ga watan Satumba na shekara ta 2023.
Ƙarfin wannan niyya tasu da kuma ingancin fafatakar da suke yi ta ƙwato ma ƙasashen nasu cikakken 'yancin kansu da kansu domin kafa tarihi da kuma girka tubalin zaman lafiyar ƙasashensu tare da buɗa ma ƙasashen hanyoyin bunƙasar tattalin arzikinsu da kuma ci gabansu ta hanyar zufar goshin al'ummarsu. To wannan niyya tasu ta ƙara ƙaimi da kuma ƙarfi da martaba a lokacin da waɗannan shugabannin ƙasashen AES suka fito ƙarara suka bayyana ma duniya cewa daga yanzu sun fita daga cikin ƙungiyar makirai ta sai yawo nan take a ranar 28 ga watan Janairu na shekara ta 2024, bugu da ƙari a ranar 6 ga watan Yulin shekara ta 2024 har wa yau. Su dai waɗannan shugabannin suka ƙara ɗaukaka darajar wannan ƙungiya ta AES, inda daga matsayin ƙungiya ta ƙai suka ba ta darajar haɗakar ƙasashen AES mai manufa ɗaya, guri ɗaya, tafarki ɗaya, al'umma ɗaya, kokowa ɗaya, wacce tabarranta da turawan mulkin danniya da kama karya ta hanyar yakar ta'addancin da turawan mulkin mallaka suka hasa a cikin yankin Sahel yau shekara da shekaru. Akan haka ne a cikin wannan sanarwa haɗakar shugabannin ƙasashen AES suka ce sun yi la'akari cewar tun lokacin da suka ɗau wannan mataki na fita daga CEDEAO domin tabbatar da cikakken 'yancin kansu da kansu da walwala cikin jagorancin ƙasashensu, to shikenan. Makirran hukumomin Faransa na milkin danniya da kama karya, saboda sun hango rugujewar ƙasarsu baki ɗaya, to sai suka nemi ban hannun wasu daga cikin rubabbun shugabannin ƙasashen Afirka da har yanzu ba su san ciwon kansu ba, a haɗa kai da su a gurgunta wannan sabuwar tahiya ta neman cikakken 'yancin ƙasashen Afirka baki ɗaya a ƙarƙashin wannan haɗaka ta ƙasashen Sahel da ake kira AES. Bayan sun fito ƙarara sun bayyana wa duniya cewa sun fita daga sai yawo, ƙasashen Nijar, Mali, Burkina Faso na ganin cewa wannan matakin ƙarin wa'adi na watanni 6 da sai dai yawo ta makanta, inda ta rufe ido a gaban gaskiya, gaskiya ta raba garin da ƙasashen AES suka yi da ita, to ba komai ba ne illa wata sabuwar maƙarƙashiya da mai naƙisa da ita sai dai yawon ta shirya domin samun lokaci na ƙaddamar ma ƙasashen yankin Sahel da yaƙi. Sanarwa ta ce ko da yake yaƙin ba na sai da yawo ba ne, Faransa ce ke bayan wannan makircin kamar yadda ta saba tun farko. To a wannan karo har wa yau ita ce ta bullo da wannan taburkakkar dubara. Sanarwar ta ce to in ba gigicewa ba, yaushe ne ga ka'idodi na dokokin sai dai yawo sun bayyana ƙarara a rubuce cewa duk ƙasar da ta nemi fita daga cikin sai dai yawo, to bayan shekara ɗaya cif da sanarwar hitan sai dai yawo dole ne gare ta ta fito ta shaida ma duniya cewa ƙasa kaza ta fita daga cikinta, kamar irin yadda hakan ya faru da ƙasar Mauritania a shekarun baya. To amma me yasa a yanzu saboda wannan zance na fita ya zo ga ƙasashen yankin Sahel, ƙasashen da ƙasar Faransa kwata-kwata ba ta buƙatar ta ji zancen cewa sun fita daga cikin sai yawo, saboda hitarsu daga cikin sai yawo tamkar rugujewar ƙasar Faransa ne kwata-kwata ga baki ɗaya rayuwarta ta duniya. To shi yasa Faransar ta ƙirƙiro da waɗannan sabbin dokoki da wannan taburkakkar dubarar, ta ce sai da yawo ta yi ƙoƙari ta ƙara ma kanta wa'adi, ta ƙara ma kanta lokaci na watanni 6. To in ba hauka ba, yaushe wanda ya sake ka saki uku kuma kake neman ƙarin wa'adin zama da shi? Gaskiya shugabannin sai da yawo ba ƙaramar ɗimewa suka yi ba a wanga karo. Sanarwar AES ta ci gaba da cewa maimakin su haƙura da sakin da Burkina Faso, Mali da Nijar suka yi musu na har abada, to shugabannin na sai dai yawo da ubangijinsu Faransa sai taka dokokin sai dai yawo din suka yi ɗaya bayan ɗaya wajen neman hanyoyin hana ruwa gudu a game da wannan hita da AES ta yi daga cikinsu. Wannan kuwa ba komai ya hana su zama ya hana su kwanci ba, sai dan sun ga irin nasarorin da ƙasashen na AES ke ci gaba da samu wajen daƙile matsalar ta'addanci a yankin Sahel tun bayan korar da aka yi ma Faransa daga cikin wannan yanki. Shugabannin AES suka ce a
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan wannan rahotannin da ka saurara. Haka zalika a matsayinka na ɗan ƙasar Faransa, dole za ka fito ka bayyana wasu al'amura a dangane da yadda kake ganin ƙasar jamhuriyar Nijar ta watsar da ƙasar Faransa a halin yanzu, sakamakon yadda ƙasashen a yanzu haka ba su da wani haɗin kai.
Tun bayan juyin mulkin da aka gudanar, ka sani mai sauraro, ƙasar Nijar take iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta raba gari ga duk wani wanda baya son ci gaban ƙasar tata. Hakan ne sa har yanzu ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ba ta ƙara ƙulla alaƙa da ƙasar Faransa ba, ba don komai ba illa ganin cewa a kodayaushe ba ta fatan ci gaba, kuma ba ta da burin ta ci gaba, a kodayaushe sai daƙile ta take yi. Hakan ne ya sa take son a raba gari tsakanin ƙasashen. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe akan wannan lamarin. To muna so mu ji ra'ayinka akan waɗannan rahotannin da ka saurara. Haka zalika muna so mu ji ra'ayinka akan wannan sabuwar ƙungiyar da ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso suka buɗe, ma'ana ƙungiyar AES, wanda a yanzu haka ƙungiyar take samun ci gaba a dangane da al'amuran ƙasashen nasu. Domin a yanzu haka duk wani ɗan ƙasar Nijar yana murna da ƙungiyar, haka zalika duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar yana murna da kafa ƙungiyar, haka zalika duk wani ɗan ƙasar Mali ko ɗan ƙasar Burkina Faso yana murna da kafa wannan ƙungiya. Domin a yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu a kan ƙungiyar, kuma wasu da yawa waɗanda ba 'yan ƙasar ba ba sa son ci gaban ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a kan waɗannan rahotannin da ka saurara? Domin kuwa na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan waɗannan rahotannin a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ko kuma mu ce a matsayinka na ɗan ƙasar Faransa ko na ɗan ƙasar Burkina Faso ko na ɗan ƙasar Mali. Ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon domin mu ji ra'ayinka a kan rahotannin da muka kawo maka a kan wannan lamari. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun.